Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya, mahajjata.
A yi aiki lafiya,
Mahajjata.
A ƙare lafiya,
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
An samo tsarkaka.
Mahajjata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اقتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallo da saurare a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci a waɗannan kwanaki namu masu albarka, kuma a daidai wannan shiri da muke gabatarwa da muka yi mashi taken Jagoran Mahajjata, shiri da muke ɗauko ababe daban-daban wanda suke da alaƙa da mahajjaci, tun daga faɗakarwa da wayarwa da ilmantarwa da kuma sauran abubuwa da suke da alaƙa da mahajjaci. A yau shirin zai yi takanas ta Kano ne, ma'ana zai tafi kai tsaye zuwa ga abin da ya shafi sallan idi da kuma ladubba da ke tattare da sallan idi da kuma waɗansu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da ranar idi, tare da babban baƙonmu a shirin a yau, wato ɗan uwa Malam Abdulmajid Muhammad Umar. A karamakalla, muna maka barka da kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu.
To masha Allah, barka Malam Abubakar.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji cewa shirin za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi idi. Akar makalla, da farko za mu ɗan so mu ɗan yi shimfiɗa 'yar ƙwarya-ƙwarya dangane da abin da ya shafi idi, sai mu ce menene hukuncin ko kuma menene ma idi tukuna.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadi wa istanna bi sunnati ila yawmiddin. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abubakar, kamar yadda ka buɗe shirin da asali menene ma'anan idi?
Na'am.
Idi a larabce kalma ce da ake amfani da ita kan wani abu wanda yake zuwa ya ƙara dawowa.
Na'am.
Ma'ana abin da ke mutane suka saba cewa yakan maimaitu.
Na'am.
Ko abin farin ciki, kamar yadda wasu malaman lugha suka ce, wasu suka ce ma har da abin da ya shafi baƙin ciki, matuƙar yana zuwa ya dawo to za a iya ce mai idi ne.
Na'am.
Kaga akan wannan ma'ana to zai zama kaman abin da ya shafi asalin kalmar kamar yana da alaƙa da kalmar Larabci ada ya'udu, ma'ana abin da ke kai komo yakan je ya dawo.
Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake ce ma idi a larabce asalin kalmar daga al-i'tiyad ne, abin da aka saba, ma'ana wani abu wanda yake da alaƙa da sabo.
Na'am.
To duka kuma in ka kalli sabo, ka kalli abin da ke kai komo ya je ya dawo, duk dai za a fahimci cewa kusan kalmomin suna da alaƙa da juna.
Akwai alaƙa mai ƙarfi.
Ma'ana idi shine abin da ke zuwa ya dawo, ko kuma abin da mutane suka saba da shi yakan faru. Shi yasa ranar Juma'a take idi a wurin muminai.
Na'am.
Haka kuma muna da idi manya guda biyu, idi na babban sallah da ƙaramin sallah wanda ake cewa Idul Adha da kuma Idul Fitr.
Na'am. Da Idul Fitr. Na'am.
So wannan shine a taƙaice ma'anan idi. Shi yasa wani hani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku ɗauki kabarina ya zama idi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana kar ku ɗauki kabarina, ma'ana kar ku rinƙa kai mun ziyara irin na kai komo, ku sa duk Asabar ko duk Juma'a ko duk kaza za ku rinƙa kawo mun ziyara. To idan aka yi haka to kamar an ɗauki A ainihin kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wani abu wanda yake na idi ko kuma wani abu da ke zuwa ya dawo wanda akai akai mutane sun san lokacin da suke yi. Ba a so mutum ya ɗauki ziyaran makabarta ko kabari Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifa.
Wato kafa ce annabi ke toshewa dangane kar a afka ga ɓanna?
Yawwa, yawwa, ka a afka da ɓanna. To amma mu abin da ya fi damun mu shine kalmar idin da ya zo a cikin wannan hani.
Na'am. To.
So kaga kenan a mu idi na sallah babba da ƙarama kusan abu ne wanda za a ce kawai ko da yaushe an san lokacin shi, yakan kai ya dawo, kuma mutane suna yin farin ciki a cikinsa. Saboda haka wannan shine ma'anan idi, abin da mutane ke farin ciki kuma yake kai komo, an san lokacinsa, an san lokacin da yake farawa, an san lokacin da watan ke tsayawa da sauransu.
A to a nan malam, abin da za mu ce shine ka ɗan ishara cewa shi idi a musulunci abubuwa ne, abin nan guda idi biyu ne muke da shi a musulunci, wanda ake ce mai ƙaramin sallah da babban sallah.
Na'am. Na'am.
To a duniyance yanzu idan muka lura za mu ga cewa akwai su ma suna kiran shi idi, idi daban-daban.
Eh. Eh.
Kusan shekara guda za ga koyaushe idi na zagayowa, koyaushe akwai idin kaza, idin masoya, idin malamai, idin iyaye, idin mahaukata, haka da sauransu.
Eh. Eh. Ƙwarai.
To shi menene bambancin waɗannan ide-iden na duniya da kuma namu na musulunci dangane da mahanga na cewa wannan ibada ake ko kuma wannan shiririta?
Yawwa, to gaskiya ne akwai bambance-bambance. Na farko shine kamar yadda ka faɗa, wannan sunansa ibada.
Na'am.
Idan mutum ya yi zai samu lada.
Na'am.
Kuma akwai tsare-tsare wanda addini ya yi yanda za a gudanar da ita wannan ibada.
To. Dokoki da na'am.
Domin babu wata ibada a cikin addini wanda take a haka kawai aka santa a sake, babu yanda za a gudanar da ita.
Na'am. Na'am.
Saboda haka na farko wannan idi da muke yi, sawa'un na juma'a juma'a ne ko na idi ƙarami ko na babba, waɗannan suna da sifofi da ainihin fayyataccen bayani akan yanda za a gudanar da komi da komi a ciki. So kaga bambanci na farko sunansu ibada, wancan kuma ba ibada ba.
Na'am.
Abu na biyu shine addini ya zo da yanda za a yi wannan, wancan kuma addini bai zo da yanda za a yi shi ba.
Na'am.
So wannan manya-manyan bambance-bambance ne wanda ke bambance tsakanin abin nan. Kuma wannan za a samu lada, dama duk ibada tana da lada, waɗancan kuma babu lada a ciki sai ma dai zunubi. Idan mutum ya ɗauke shi da sifan ibada to ya yi bid'a. Idan kuma ya ɗauke shi da sifan wani abu na farin ciki, to idan aka yi wani abu wanda yake na kuskure ko na laifi a ciki, to mutum zai samu laifi. Yanzu kaman baka misali da fishing festival, kaga a ta'arifin idi da muka yi, ma'ana kaman kamun kifi, wata kaka da ake yi ta kamun kifi wanda ake taruwa a ce yau za a yi kamun kifi wanda ya kamu, kaga wannan asali al'ada ce. Misali idan mutum bai ɗauke shi da sifan addini ba bai yi laifi ba. To amma a cikin al'ada ma idan kai kuskure ka saba ma addini, to a nan kuma ka yi laifi. So kaga bambanci kenan tsakanin wancan da wannan. So shi yasa yake da matuƙar muhimmanci mumini ya tsaya a inda aka abin nan ɗinsa.
Wato kuma kaga malam, za mu ga cewa wa'innan abubuwa da zaka ga yanzu a zamanance an kakkasa su kashi-kashi.
Eh, eh, ranan masu kaza, eh, ranan masu kaza, ƙwarai kuwa.
A ce ranan iyaye, ranan masoya, ranan kaza, ranan kaza. Idan muka duba a addinance sai mu ce duk idan mutum ya bi addini sau da ƙafa bai da buƙatan sai ya ware ma wa'innan abubuwa ranaku.
Ƙwarai kuwa, saboda
Domin dama addini ya ce a girmama iyaye, a yi musu kaza, a yi musu kaza.
eh, yawa kusan toye musu haƙƙi ne.
Yawa, ƙwarai.
Ai shi yasa wasu malamai suke cewa yanzu idan ya zama na cewa kamar ranar Maulidi da ake cewa ranar tunawa da Manzon Allah, idan ya zama na cewa sau ɗaya a shekara ne ko kuma wata ɗaya a cikin shekara zaka tuna da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ai baka kyautata mai ba, baka kuma kyautata ma kanka ba.
Na'am. Za ka tuna annabi. Na'am. Eh. Kaga shi ma wannan yana shigowa cikin sunan idi.
Yawa, yawa, sunan idi ne. Eh, to ai tunda ƙwarai kuwa, yawa, tunda yawa, so kaga yawa, to kaga aka ce yau ranar iyaye misali, iyaye yanzu idan ka fara lissafo nassoshi na Ƙur'ani da hadisan Manzon Allah wanda suka nuna cewa asali kamata a ce zuciyanka ko da yaushe yana ɗamfare da tunanin ya za a ka kyauta ma iyaye, sai a zo a ce maka yau ranar iyaye a shekara sau ɗaya, sai ya kake gani?
Maulidi na wane, maulidi na wane, har na annabin kanshi sunan shi idi. Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe. To. Ƙwarai.
In ba tausayi ba kuma inda a ce mutum zai yi hakan ba zai kula da iyayen shi ba kwata-kwata, wataƙila sai hakan ya zama sanadiyan shigan shi wuta.
Na'am.
Saboda sau ɗaya zaka tuna da iyayenka ko kuma zaka yi musu wani abun alkhairi a shekara.
Ƙwarai da gaske.
So asali waɗannan abubuwa sun samo asali ne daga waɗanda ba musulmi ba.
Na'am.
Saboda na farko dai su Ba musulmi ba ne, ba su da ibadu wanda za su shagaltar da su. So suna neman ma kansu abubuwa da za su shagaltar da su.
Na'am.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, waɗannan abubuwan da suke sa ma idi ba su san haƙoƙinsu ba addini. Inda sun san haƙoƙinsu ba buƙatan ka ce mai sai ya zama idi.
Mm.
Saboda abu ne yanzu misali na iyaye, abu ne na yau da gobe. Kullum kwanan duniya iyayenka na da buƙatan ka, sai dai in ba inda za ka yi. Aƙalla abin da za ka yi ma iyayenka shine a ce kullum kwanan duniya kana musu addu'a.
Na'am.
Idan baka iya musu wani abu wanda yake na jiki ba na kai tsaye. So kaga kenan mutane ne waɗanda galibin su asali ba musulmi ba ne wanda suka shigo da waɗannan ɗabi'u.
Mm. Mm.
So dama su za su iya yin haka saboda ba su da wani abu da suke yi wanda ya shagaltar da su mai muhimmanci.
Mm. Wato mu dai al'ummar musulmi kada mu ruɗu da wasu tunane-tunane da wasu abubuwa na zamani, mu lura da addininmu.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Addininmu zai wayar mana da kai, zai fito da mu daga ƙauyanci, mu shigo duniyan da sai dai a riƙa nuna mu.
Sosai. Ƙwarai kuwa, kaga ka tuna min da wani ingantaccen hadisi da ya zo a cikin Bukhari da Muslim da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya hijira ya zo Madina, sai ya samu mutanen Madina suna da wasu kwanaki guda biyu da suke girmamawa.
Eh. Na'am. Mm.
Suna yin ibadu, suna yin abubuwa na murna da sauransu. Manzo Allah ya ce to Allah subhanahu wataala ya musanya mana da mafi alkhairi da su.
Na'am.
Saboda haka muna da Idul Adha, muna da Idul Fitr.
Mm.
Saboda haka ba buƙatan ku rinƙa girmama waɗannan kwanaki guda biyu saboda ga wasu Allah subhanahu wataala ya ba mu.
Mm. Na'am.
So manzon Allah sai ya ɗauke su daga wannan abin wanda ke nuna cewa asali irin waɗannan abubuwan bai kamata mumini ya shiga cikin su ba, ya rinƙa shagaltar da kansa a kansu ba.
Mm. Mm. To alhamdulillah malam, idan muka dawo sai mu ce yanzu menene hukuncin waɗannan idojin guda biyu a musulunci?
To, abin da na so mu ishara a kan shi a farko shine yanzu nan da kwanaki kaɗan muna fuskantar Idul Adha ko ma'ana idin babban sallah.
Mm. Na'am. Na'am.
Idin babban sallah shi ya kamata mu mai da hankali a kan shi.
To
So amma kuma da yake ana magana akan idi, to ana magana ƙaramar sallah da kuma babban sallah gaba ɗaya, wanda a gaba insha Allah wataƙila mu ba da ƙarfi akan abin da ya shafi wanda yake fuskantar mu nan da kwanaki kaɗan.
duka biyun ne ake magana. Na'am.
Abin da ya shafi hukuncin idi, hukuncin su duka guda biyun iri ɗaya ne.
Mm.
Ma'ana da ƙaramar sallah da babban sallah, malamai sun tattauna akan menene hukuncin idi. Imam Malik da Imam Shafi'i suke cewa idi ibada ce wanda take mai muhimmanci kuma sunna ce. Ma'ana sunna abin da idan mutum bai yi ba, bai yi laifi ba.
Na'am.
Shi kuma Imam Ahmad da wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, idi fardu kifaya ne. Ma'ana wajibi ne akan al'umma.
Na'am.
Idan al'umma suka yi ittifaki suka ƙi gaba ɗaya, to sun yi laifi.
Mm.
Amma da wasu daga cikinsu sun yi, to wanda bai yi ba an ɗauke masa.
Mm. Sun ɗauke. Mm.
Wannan shine ma'anan fardu kifaya.
Na'am.
Abu na uku kuma, magana ta uku ita ce maganan da ta shahara daga Abu Hanifa cewa idi kawai fardu ainin ne akan kowane mutum.
To maganganu uku kenan.
Maganganu guda uku wanda kuma dukansu sun samo asali ne akan wasu salloli ne suke wajibi akan al'umma.
Na'am. Mm.
Babu shakka an yi ijma'i akan cewa salloli guda biyar su ne salloli na wajibi wanda suke kan abin nan.
Mm. Wato nan kana maganan sallan idi ne, ba maganan idin umuman shi kan.
Sallan idin, sallan idin.
Na'am. Mm.
Kaga in ka cire salloli guda biyar wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta su akan kowane mumini musulmi gaba ɗaya na duniya, sun yi ijma'i akan wannan sallah guda biyar su ne wajibi.
To. Na'am.
So a cikin salloli da suka rage irin su sallan witiri da sallan raka'atul fajr da sallan idi da sauran salloli, duka waɗannan salloli da suka biyo baya, malamai suka ce duka waɗannan sallolin sunna ne tunda dai ba su kai matakin wajibi ba na waɗancan salloli guda biyar.
Mm.
Shine ra'ayin Imam Malik da Imam Shafi'i da sauransu. Shi kuma Imam Ahmad sai ya bambance akan abin da ya shafi sallan idi, yake cewa a'a, wajibi ne akan al'umma, dole ne wasu su yi, wasu in ba su yi ba ba su yi laifi ba.
Mm.
Me dalili? Ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fashin idi ba.
Mm.
Manzon Allah ko da yaushe yana gabatar da sallan idi kuma bai taɓa zargin wani wanda bai zo ba a matsayin shi na shi kaɗai.
Mm.
Wannan ke nuna ƙarfin wannan magana cewa eh lallai za ta iya ɗaukan sifa na fardu kifaya, saboda manzon Allah bai taɓa fashi ba sai a lokacin da baya gida, wanda a gaba za mu zo insha Allah lokacin da yana aikin haji, Lokacin da bai yi aikin, bai yi idi ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
So wannan magana ita ce kusan galibin malamai suke rinjayarwa, kuma suka ba ta hukunci irin hukuncin sallan gawa. Idan mutum ya mutu, wajibi ne wasu daga cikin musulmi su yi masa sallah, su raka sa makabarta. Idan suka kasa yin haka gaba ɗayansu, to dukansu sun yi laifi. So wannan shine. Imamu Abu Hanifa maganar shi ta zama baƙuwa sosai, saboda malamai suke cewa ya za a yi ta zama wajibi akan kowane mutum, ma'ana duk wanda bai yi idi ba, duk wanda bai fita idi ba, to ya yi laifi, kuma Allah subhanahu wataala sai ya kama shi. Kuma ƙarƙashin cewa wajibi ce, dole mutum ya biya, dole ya rama ta kamar yadda yake rama sallolin yawa.
Azahar sauransu.
So amma malamai da yawa sun yi taujihi, sun yi bayanan maganganunsa da sauransu. Har wani malaminmu yake faɗa a cikin wasu baituka, yake cewa qad jaa khulfun fi salatil idi fa ahmadun fi qawlihi sadidi fardu kifayatin wa qala Malik wa Shafi'i sunnatun wasalik nahja Abi Hanifata al-habri yara wujubaha aynan ala kulli alwara. Waɗannan su ne maganganu guda uku wanda galibin malamai, musamman wanda suke daga baya-baya, sun rinjayar da magana Imamu Ahmad akan cewa fardu kifaya ce, ma'ana wajibi ne al'umma matuƙar suna zaune a cikin gari to su yi sallan idi idan sun samu dama.
To malam, kai tsaye na ga za mu shiga ne kawai abin da ya shafi mu ce siffa, ko da ke mu fara da abin da ya shafi wurin da ake yin sallan idi. Shin tunda an ce sallah ne misali, kuma mun sani cewa duk wata sallah ta jam'i to akan yi ta ne a masallatai ko kuma wasu wurare da aka keɓe don yin sallah.
Na'am.
Shi ita sallan idi, ina ne wurin da aka keɓe mata a shar'ance a riƙa yi?
Eh, gaskiya ne. A sallan idi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci idi kusan shekara 8 zuwa 9.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abin da aka rawaito daga gare shi sallallahu alaihi wasallama, yana fita wajen gari, ana samun babban fili a yi sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama da ya zo kai tsaye, wanda idan mun zo yanda yake gudanar da sallah za mu ji kai tsaye yana zuwa sai ya gabatar da sallah, daga baya sai ya huɗuba da sauransu.
Na'am.
So duka abubuwan da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon waɗannan shekaru 8 ko 9, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci idi ne a wajen masallaci.
Wajen gari kenan, filin Allah.
Yawwa, fili, musalla, abin da ake ce musalla. So wasu malamai sai suka ce wannan shine abin da yake asali kuma shi ya kamata a bi, ma'ana a fita fili a je abin nan.
Asali.
Kuma wannan shine abin da aka samu daga sahabbai bayan manzon Allah a cikin garin Madina. Amma kuma a cikin garin Makka suna sallah ne a cikin masallacin Ka'aba.
Na'am. A Ka'aba. To.
Kuma tun a zamanin manzon Allah, kai tun a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake sallah ta idi a cikin masallacin Ka'aba, amma a Madina kuma ake fita musalla.
Ba tare da kuma cewa an sun laluba ba ne ba su samu fili ba a cikin garin Makka.
To an kawo maganganu da yawa akan cewa menene yasa a Makan ake yin sallan idi a cikin masallaci.
A cikin masallaci.
Wasu suka ce asali a wancan lokacin, kamar yadda ka sani, kewayen harami ko kuma galibin garin Makka duwatsu ne.
Duwatsu ne.
Kafin ka samu wurin da ya fi masallacin shi kan shi, yawa wanda ya fi masallacin shi kan shi yana da wahala a kusa da inda mutane za su iya zuwa.
Zai kwashe mutane adadi.
So shi kuma masallacin Ka'aban asali yana da faɗin da zai iya ɗauke mutanen garin Makan idan da za su fito su yi sallan idin.
Na'am.
So a nan wurin sai malamai suka samu maganganu guda biyu.
Na'am.
Menene dalili, menene illan da ya sa manzon Allah ke fita waje? Yana fita ne saboda masallacinsa bai da faɗi, kuma mutane za su taho daga ko'ina a cikin garin Madina, har daga ƙauyuka ana fitowa a zo sallah tare da manzon Allah sallan idi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka babu shakka cewa masallacinsa ba zai ɗauke mutane ba. Ya fita ne saboda masallacinsa ba zai ɗauke ba, koko a'a a wajen ake yi shi yasa ma ya fita kai tsaye. So da yawa daga cikin malamai suna ganin illan fitan ko zama a cikin masallaci yana da alaƙa da yalwan masallaci da kuma tsukukun masallaci.
Adadin mutane da
Idan ya zama na cewa masallaci ba zai ɗauki mutane ba, to sai a fita kamar yadda manzon Allah yake fita. Idan ya zama na cewa masallaci yana da girman da zai ɗauke mutane, to mutane su yi sallansa a cikin masallaci kamar yadda aka yi a Makka tun a zamanin sahabbai. Kuma ba a kunce, yawwa, yana da faɗi.
Ma'ana abin da ba ƙuntace yake ba, abu ne mai faɗi ta yadda mutum ba zai zo Ya ƙuntace shi bai ce sai kaza.
Ya ce kwata-kwata ba a sallan idi sai a waje misali.
Sai kaza ko kuma sai a masallaci.
Yawwa, akwai ƙauyen da zaka samu misali suna da babban masallaci wanda duka mutanen garin za su iya yin sallah a ciki misali.
Za su iya isa. Na'am.
Yawwa, yana da wahala dai a cikin birni ka samu masallaci da girman da zai ɗauke mutanen unguwa gaba ɗaya. Galibi bai yiwuwa haka. So amma da zai yiwu fa, kamar yanzu haka a Madina, a masallaci yana tsammanin ake sallah. Sallan idi a cikin masallaci ake a Madina kuma.
Ƙwarai da gaske.
A Makka ma a cikin masallaci ake. Saboda me? Saboda kafin kuma ka fitar da mutane ka kai su wani filin da ya fi wannan masallacin a yanzu, kaga yana da wahala. Saboda masallacin an faɗaɗa shi faɗaɗa wanda kusan linkin ba linki ne za a ce akan zamanin sahabbai da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da faɗin da yake ɗauke mutane.
Kenan ba za a iya cewa wanda ya yi suka yi a wajen gari ba sun fi wanda suka yi a masallaci, ko kuma wanda suka yi.
Ba za a ce haka, musamman an kalli illan. Idan an kalli illan ba za a ce sun fi ba, sai dai su samu ladan cewa sun yi wani abu wanda irin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, za su samu wannan ladan, amma ba fifiko ya fi ba. Ma'ana ba ya fi fifiko ba ne dan sun fita, a yanda malamai suka yi bayani. Kuma da yawa daga cikin aikin sahabbai, musamman su Abdullahi dan Abbas da wasu sahabbai wanda suke cikin garin Makka tun a wancan zamanin, a cikin masallacin Ka'aba suke yi. Kuma suka ƙara da cewa idan ya zamana cewa shi da kanshi masallaci yana da wata falala ta musamman kuma zai iya ɗauke mutane, to ya fi kamata ya a ciki.
Na'am.
Babu shakka masallacin Makka yana da lada 100,000 idan mutum ya sallah a ciki, kowace irin sallah, nafila ko sallan farilla. Saboda haka yin idi a cikin masallacin Ka'aba ya fi a wajensa. A gane?
Na'am.
Saboda haka sai suke ƙara ƙarfafa cewa masallaci yana da nashi falalan na musamman.
Na'am.
Amma idan mutane sun fita, to sun yi sunna kuma sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba wai wannan abin da suka yi ba ya nuna cewa shi kaɗai ne daidai, wanda ya a cikin masallaci bai yi abin da yake daidai ba.
To idan muka zo har wa yau da cikin abin da ya shafi siffofi na sallan idi, sai mu ce ita sallan idi ya yanayinta yake? Misali mun san ta sha bamban da hamsa salawat, kuma tana da wasu siffofi da ta yi kama da juma'a, saboda ita ana huɗuba a ciki.
Ƙwarai kuwa.
To ya za ka bambance mana ita tsakanin sallan idi da sallan juma'a dangane da abin da ya shafi gabatar da huɗuba ko kuma jinkirta ko kuma?
Yawwa, abin da ya shafi huɗuban sallan idi, kamar yadda ya zo a ingantattun hadisai da yawa a cikin littattafan hadisai tun daga Bukhari, Muslim da sauransu, da littattafan sunan, shine gaba ɗaya ruwayan da suka ba da shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa masallaci, awwalu ma yabda'u bihi shine as-salah.
Na'am.
As-salah. Da Abdullahi ibn Abbas ya tashi ma ba da bayani akan idin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ko nafila ma bai yi ba kafin sallan, kuma bai yi nafila ba bayan sallan. Farkon abin da yake farawa da shi shine. Kuma manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ya ce awwalu ma nabda'u bihi fi yawmina hadha as-salah.
Na'am.
So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah yake farawa a ranar idi kai tsaye. Kuma daga cikin abubuwan da suka bambanta idi da sauran salloli, musamman salloli na wajibi, shine idi ba a kiran sallah, kuma idi ba a tada iƙama.
To.
Kai tsaye da an zo ana fara sallah ne.
Na'am.
Idan an yi sallan raka'a biyu, to daga baya kuma sai a zo a yi huɗuba. Wannan shine abin da yake sunna akan abin da ya shafi fara sallah.
To. Na'am. Huɗuba ko jinkirta ta.
Yawwa, ba a samu wani ya fara huɗuba ba kafin sallan idi sai a zamanin Uthman.
Na'am.
Ruwayoyi sun inganta cewa Uthman ya yi salloli da yawa na idi kafin ya yi huɗuba. Kuma riwaya ta zo akan cewa a wata sallan ya yi huɗuba kafin sallan idi. A lokacin abin da yake faɗa radiyallahu anhu, shi Uthman kenan, shine sallan idi akai, sai ya fahimci cewa da yawa daga cikin mutane ba sa samun sallan idin.
Radiyallahu.
Domin za mu zo a maganan abin da ya shafi lokacin fita sallan idi akan cewa ana da buƙatan mutum ya gaggawa, ana buƙatan a gabatar da sallan idin da wurwuri, ba wai sai rana ta yi zafi ba da sauransu. Saboda haka Uthman da ya tada sallah aka yi sallah da sauransu, sai mutane da yawa ba su sami idi ba. Sai wata shekara da ta zagayo sai ya yi huɗuba Kafin Yawwa, sai da mutane suka samu huɗuba, daga ƙarshe sai ya yi sallah, saboda kan sallan ta kubuce musu.
Sai da mutane suka gama taruwa kenan.
Kamar Usman yana jin cewa ita sallan idin ita ce sunnan kuma mu'akkada ce, bai kamata a ce ta wuce mutane ba. Sai ya jinkirta ainihin sallan, sai ya abu nan, tattare da cewa yana da masaniyan cewa ana yin ainihin sallah ne kafin idi. Kuma har wa yau Abdullahi dan Abbas ya rawaito ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al'ida wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman kulluhum yusalluna qabla al-khutbah. Ya ce na yi sallah bayan annabi, na zo na yi sallah da Abubakar, na yi sallah da Umar, na yi sallah da Uthman, wanda ke nuna cewa wannan shine galibi akan al'amarin abin da ya shafi Uthman, yana gabatar da sallah kafin huɗuba. So bayan Uthman kuma sai aka samu abin nan Muawiya, Marwan kai, a zamanin Muawiya, Marwan ibn al-Hakam. Hadisi ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri, Imam Muslim da Imam Bukhari sun rawaito, duk da yake ruwayan Muslim din ta ɗan bambanta da na Bukhari. A Bukhari da Abu Sa'id al-Khudri ya zo sallan Idi a lokacin Marwan, sai ya ga Marwan ya hau kan mimbari zai fara huɗuba, sai mai magana ya ce aiko ba haka annabi ke yi ba, annabi yana yin ainihin sallah ne daga baya sai ya huɗu ba. Sai ya ce ai abin da ka sani ya riga ya wuce. Sai Abu Sa'id ya fushi, bai ji daɗi ba, sai ya ce wallahi alladhi a'lam khairun mimma la a'lam da sauransu. Kuma ya bi sallan, aka yi sallan da shi, aka yi huɗu ba. Amma Marwan a lokacin huɗu ba ya fara, sai ya yi sallan Idi. A ruwayan Muslim kuma wani mutumi ne ya ce ma Marwan, ya ce aiko ba haka annabi ke ba, annabi sallah yake fara yi, daga baya sai ya huɗu ba. Sai Abu Sa'id sai yake cewa lallai wannan wanda ya wannan maganan ya sauke wajibin da ke kan shi na faɗakarwa idan mutum ya ga kuskure ya yi magana a kan shi. So wannan shine abin da ya faru. Shi yasa malamai suka yi saɓani akan cewa wane ne ya fara yin huɗuba kafin sallah na Idi. Sai aka ce wasu suka ce ruwaya ta inganta akan Usman shi ya fara, wasu suka ce Marwan, wasu suka ce Muawiya. So amma wanda suka ce Muawiya suna nufin cewa shi Marwan gwamna ne a garin Madina a lokacin, kuma yana ƙarƙashin mulkin Muawiya ibn Abi Sufyan. Saboda haka asali abin da yake sunna shine a gabatar da sallah, daga baya ai huɗuba.
To malam, idan muka zo muka waiwaya har wa yau dai, daga cikin bambance-bambancen da ke tsakanin sallan Idi da sauran salloli, ka ambato mana akwai cewa akan fita bayan gari daga cikin bambancin. Haka kuma ita ma raka'a biyu ne, sannan kuma ita akan jinkirta huɗuba kafin sai a sallah tukuna kafin huɗuba. Har wa yau akwai wani bambanci cikin da ke tsakanin sallolin yau da kullum da kuma Juma'a da tsakanin sallan Idi, abin da ya shafi
Yawwa, kamar sifan yadda ake yin ta ba? Ƙwarai kuwa. Kaga daga cikin abubuwan da ke bambanta ta har wa yau akwai abin da ya shafi kabbarori. A cikin sallah na yau da kullum da Juma'a da muke yi, limami yana takbiratul ihram ne, kabbara guda ɗaya, daga nan sai ya fara sallah, sai ya zo kan ruku'u da sauransu kuma ya ci gaba da kabarbari. Amma abin da ya shafi Idi, sawa'un idin ƙaramin sallah ko babban sallah, abin da ake farawa da shi shine takbiratul ihram. Idan kai wannan guda ɗayan, daga nan kuma sai a ƙara wasu akanta. A raka'a ta farko mutum zai yi kabbara guda biyar, ma'ana limami kenan zai yi kabbara guda bakwai a raka'a ta farko. Yana yi mamu suna yi, yana yi mamu suna yi, yana yi mamu suna yi, har guda bakwai. A raka'a ta biyu kuma sai ya yi kabbara guda biyar. Wannan shine abin da ya zo a cikin sunan, wanda yake sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa yana yin kabbara guda bakwai a raka'a ta farko, kabbara guda biyar a raka'a ta biyu. So amma idan liman ya manta, babu laifi, sunnoni ne.
Zai iya wucewa.
Zai wuce ya fara Fatiha ya ci gaba da sallan shi. Haka idan mamu ya zo, liman ya riga ya gama kabbarorin, ba zai ce bari in biya ba. Shikenan kawai sai ya kabbara ya ci gaba da bin mutane. Ya ci gaba da bin limami. Yawwa, haka kuma har wa yau idan ya zama na cewa shi liman din yana cikin yin kabarbarin sai ya shakka akan nawa yayi, to a nan wurin kuma har wa yau zai ƙirga da abin da yake tabbas a cikin zuciyarsa. Wataƙila biyar yayi, amma yana tunanin uku, sai ya gina akan ukun ne, sai ya ci gaba, sai ma musu ma su ƙarasa, saboda a gina akan yaƙini. So wannan ta wannan fuskan kenan, kaga ta bambanta da sallan Juma'a da sauran salloli. Haka kuma ta ɓangaren abin da ya shafi sunnan abin da ake karantawa a cikin sallan idi.
To.
Ruwayoyi guda biyu sun zo.
Na'am.
A cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an rawaito yana karanta sabbih isma rabbikal a'la da kuma suratul ghashiya, wanda dama waɗannan surori guda biyu suna daga cikin surorin da suka shahara manzon Allah yakan haɗa tsakaninsu, yakan gwama tsakaninsu.
Na'am.
Malamai sun tattauna akan hikimomin abin da ya sha yake haɗa su da sauransu. Haka a cikin Sahih Muslim ya inganta har wa yau Umar Ibn al-Khattab yake tambayan Abu Waqid al-Laythi, yake ce mai manzon Allah yake karantawa a cikin sallan Idi? Sai yake cewa yana karanta suratu Qaf da kuma suratul Qamar, Qaf wal Qur'an majid da kuma iqtarabatis sa'at wa shaqqal qamar.
Na'am. Na'am. Wa shaqqa al-qamar.
Saboda haka waɗannan surori guda biyu ko kuma bibbiyu guda biyu, ko mutum ya karanta suratul A'la da suratul Ghashiya, ko kuma ya karanta suratul Qaf wal Qur'an majid da kuma suratu iqtarabatis sa'a. Kuma ita ma suratul Qaf tana daga cikin surorin da manzon Allah yake yawan maimaita su, yake yawan karanta su Wurare daban-daban, saboda abin da ke ciki na tunatarwa da kuma a faɗan Allah subhanahu wa ta'ala.
A wurare daban-daban.
Haka ko da yake wannan ba cikin maudu'in mu ba ne, abin da ya shafi suratul Sajada da suratul Insan, su ma manzon Allah yakan gwama su ya karanta su musamman ranar Juma'a da asubahi. Haka abin da ya shafi qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad, su ma manzon Allah yakan yawan karanta su kamar a sallan fajr, ma'ana abin nan raka'atul fajr, haka raka'o'in da ake yi bayan dawafi, haka raka'o'in da ake yi na cikin witiri, su ma duka manzon Allah yakan haɗa waɗannan surorin.
Na'am.
So mahallin shahid shine akwai sunnoni na surori waɗannan wanda muka ji, wanda su ma manzon Allah su yafi karanta, amma babu laifi idan mutum ya karanta wasu surorin wanda ba waɗannan ba, kamar yadda muke ganin limamai suna yi, ba laifi ba ne, saboda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, da kuma hadisu musi'is sala, manzon Allah yana cewa thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran.
To. To, a har wa yau malam, abin da ya shafi bambance-bambancen ita sallan idi dai da sauran salloli, tunda mun ce tana da kamanceceniya da wasu salloli, kaga tana kamanceceniya da sallan Juma'a, ta kuma sha bamban da salloli na yau da kullum, ham salawat.
Da kyau. Ƙwarai. Juma'a, ta ɓangaren huɗuba, ta ɓangaren abin da ya shafi kabbarori.
To abin da ya shafi sallan gawa, kaga ita sallan idi ana kabarbari, ta sallan gawa ita ma ana kabarbari. Sai dai wannan ka gaya mana adadin da ake yi a sallan idi kabarbari.
Na'am.
Ita kuma sallan gawa akwai su ma adadin kabarbari da ake yi.
Ƙwarai.
To amma tsakanin kowace kabbara da kowace kabbara akwai addu'an da ake da karatu a sallan gawa.
Akwai wani, akwai karatu ko ƙwarai.
Shin sallan idi ma haka ne?
A'a, sallan idi babu wani karatu ko zikiri na musamman tsakanin kabbarorin. Asali babu ma lokacin.
Na'am.
Liman yana cewa Allahu Akbar sai ka mamu su faɗa sai ya ƙara. Saboda haka haka zai jero guda bakwan a raka'an farko, a raka'a ta biyu ya jero guda biyar.
Na'am.
Babu wani zikiri ko addu'a ko wani karatu na Ƙur'ani wanda ke tsakani. Amma kaga a cikin sallan gawa, ruwayoyi guda biyu sun zo akan adadin kabarbari.
Na'am.
Wasu sun zo duka ingantattu ne, manzon Allah yakan yi kabbara huɗu. A wata ruwayan kuma ita ma ingantacciya manzon Allah yakan yi kabbara guda biyar.
Na'am.
Kuma dukansu akwai zikirori da karatu a tsakaninsu.
To sai abin da ya danganci akan ɗan cece kuce akan abin da ya shafi ɗaga hannu ko riƙe hannu a lokacin kabarbari a sallan idi da sauransu.
To. Ita matsalan abin da ya shafi ɗaga hannu matsala ce wacce sahabbai sun yi saɓani a kanta kan abin da ya shafi kabbaran da ba ta harama ba.
Na'am. Na'am.
Kabbaran da ba ta harama ba. Kuma duka hadisan da aka rawaito duka sun inganta.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu shakka ko kuma babu saɓani akan cewa lokacin da yake kabbaran harama yana ɗaga hannu.
Na'am.
So amma sahabbai da suka rawaito sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ba su rawaito cewa a lokacin da yake ruku'u sai ya ɗaga hannu ba, da lokacin da ya ɗago daga ruku'u, da lokacin da ya koma sujada, da ma'ana duk wani miƙewa da tsugunawa ko zama manzon Allah na ɗaga hannu. Akwai waɗanda ba su rawaito wannan ba. Akwai waɗanda kuma sun rawaito suka ce duk wani abin da ake cewa al-khafdu war raf'u, duk wani tsugunawa da annabi zai ko ɗagawa yana kabbara.
Yana kabbara, yana ɗaga hannu.
Musamman kaga akan abin da ya shafi sallan gawa, Abdullahi dan Abbas ya ce duk Kabbara in manzon Allah zai yi yana ɗaga hannu.
Na'am. Yakan ɗaga hannu. Na'am.
So duka ruwayoyi ne ingantattu, kuma duk wanda mutum ya yi bai yi laifi ba, saboda ya yi aiki da ruwayan da aka rawaito daga manzon Allah.
Na'am.
Kuma kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nau'anta ayyukansa saboda ya zama akwai sauƙi a wurin mutane, kuma mutane suna da faɗi, ba ƙuntataccen abu ba ƙwarai da gaske.
Akwai sauƙi, akwai faɗi, ba ƙuntataccen abu ba.
Shi yasa ba matsala ba ce wanda wani zai takura ma wani. In ka ga mutum ya matsa a kai, to bai san ɗayan ba ne, ilimin shi ya tsaya akan ƙwaya ɗaya ne. Amma idan mutum ya san ruwayoyin da aka rawaito musamman akan abin da ya shafi sallah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba zai matsa akan wasu abubuwa ba.
Wato ƙaramin sani dai ƙuƙumi ne ga suke cewa.
Yawwa, kaga ƙwarai kuwa, kaga ruwaya sun zo ingantattu akan cewa manzon Allah idan zai fara sallah da Bismillahir rahmanir rahim yake fara.
Na'am. Eh. Na'am.
Ruwayoyi sun zo irin su Abu Hurairah da Ibn Abbas suka ce yabda'u bilhamdillahi rabbil alamin. Kaga ma'ana idan mutum ya fara da bismillah bai yi laifi ba, dan wasu sahabban irin su Aisha da sauran sun ji.
Sun ji.
Wasu kuma sun rawaito abin da ya shafi farawa da alhamdulillahi rabbil alamin.
Ya fara da hamdul. Eh.
Wasu suka ce a sitirtawa yake da sauransu. Haka in ka ɗauki abin da ya shafi abin da ake karantawa a cikin ruku'u, ruwayoyi da yawa, subhana rabbiyal a'la da subhana rabbiyal azim da subuhun quddus rabbul mala'ikatu war ruh da irin su subhana dhal jabaruti wal malakuti wal kibriya, duka waɗannan an rawaito su a ruku'u, an rawaito su a sujada. Saboda haka duk wanda mutum yayi, shi yasa galibi idan mutum ya san abu guda ɗaya, to babu laifi ya tsaya akan shi, amma idan bai san wani ba sai ya tambaya akai, sai ya yi bincike akan abin ƙwarai kuwa.
Kar ya ƙuntace mutane, ya ƙoƙari ya bincike, ya wasa'a tunani.
Saboda haka abin da ya shafi kabbarori, idan mun dawo kan maudu'in mu, ɗaga hannu wurin kabbarori, abin da ya shafi sallan idi, mutum zai iya ɗaga hannunsa a kabbarori duka.
Ya tabbata.
Tabbas kamar yadda wasu malamai suka ce akan abin da ya shafi sallan idi ba a rawaito magana ɗaɗɗaga hannu ba ko rashinsa. So amma in ka yi ƙiyasin shi da sauran sallolin, musamman abin da ya shafi sallan gawa, kaga kabbarorin a tsaye ake yi dukansu guda huɗu ko biyar.
Na'am.
Haka ma a sallan idi duka a tsaye suke. Ibn Abbas ya rawaito manzon Allah a sallan gawa yana ɗaga hannu a kowace kabbara. Wasu daga cikin sahabbai kuma ba su rawaito hakan ba, sun ce kawai takbiratul ihram yake. So in ka yi ƙiyasin wancan da wannan, kaga duka zai zama ingantacce kenan, duka duka, saboda duka jinsi ɗaya ne, dukansu sallah ne. Allahu a'lam.
To alhamdulillah. Malam, wannan abin da ya shafi ita kanta sallan kenan, hukuncinta da siffanta da wurin da ake yin ta, da kuma bambancinta da sauran salloli.
Eh.
Yanzu kai tsaye idan muka faɗa muka ce za mu waiwaya mu kalli mutane wanda su ne idin misali, ko a ce akwai wasu hukunce-hukunce da ke da alaƙa da mutane tunda su ne za su zo sallan, su ne za su koma, me yasa aka ce su zo ɗin aka taru, sai mu ce to kai tsaye yanzu menene sunnoni wanda suke da alaƙa da mutane dangane da fita sallan idi?
Eh, na'am. Eh, ƙwarai. Eh, eh, eh. Masha Allah. So kafin sunnonin waɗanda za su fita ɗin, su waye?
Na'am.
Idan mun ɗauka sallan idi misali a matsayin wajibi ne, su waye take wajabta a kansu? In mun ɗauka sunna ce mu'akkada misali, su waye wannan sunnan take kansu?
Na'am.
Ya kamata su kula da ita.
To.
Waɗanda sallan idi ta shafa su ne mutanen da suke zaune a gida. Ma'ana ba mutanen da suke kan tafiya ba, ba a cikin gidansu ba, ba kuma a wani wuri wanda yake ba za ka siffanta shi da gida ba.
Ba matafiya ba, halin tafiya. Na'am.
Misali kamar wanda ke filin yaƙi, ya fita yaƙi a ranar da idi ta faɗo, kaga ba a gida yake ba. Saboda haka wannan ba sallan idi ba wajibi ba ne a kansa, ko kuma ba sunna ba ce ce sai ya yi ta.
Na'am.
Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 10 yana Makka yana aikin hajji, kaga bai yi idi ba saboda baya gida kuma yana cikin wata ibada.
Na'am.
Saboda haka sallan idi tana kan mutanen da suke zaune a gida ne, amma wanda suke cikin wani uzuri ko na aikin hajji ko na wata ibada ko na tafiya da sauransu, to waɗannan mutanen aikin sallan idi baya kansu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma sai abin da ya shafi kamar yadda ka faɗa, sunnoni da suke da alaƙa da idi. Bari mu fara daga kan sunnan lokacin idi.
To.
Kamar yadda muka sani, daga cikin lokuta da aka haramta yin sallah a cikinsu, akwai lokacin da bayan sallan asubahi kafin fitowan ainihin rana, ko kuma daidai lokacin da rana ke fitowa kafin ta ɗaga.
Na'am. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa rana tana fitowa ne tsakanin baina ƙaranai shaitan, tsakanin ƙahonni guda biyu na shaiɗan.
Mm.
A daidai wannan lokacin ba a sallah.
Mm.
Shi yasa har nafila an karhanta shi bayan sallan asubahi, sai ga wanda yake ya saba yana yin nafilan sai ya biya ya rama.
Na'am.
So a daidai lokacin da rana ke fitowa ba a yi, sai rana ta fito ta tsaya daidai kamar lokacin duha kenan da sauransu, kamar ka ce bayan ƙarfe 7 ko wani abu makamancin haka, lokacin da yana canjawa, ma'ana dai rana ta fito, daga nan lokacin idi yake fara.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Sunnan abin da ya shafi sallah babba shine a gaggauta yinta ta ɓangaren lokaci kenan, ma'ana rana na fitowa a yi ƙoƙari a gagganta a yi ta da wuri.
Mm. Ai ta da wuri-wuri.
Saboda me? Saboda mutane suna da ayyuka bayanta na layya da sauransu.
Mm. Na'am.
Wannan kenan. Sallah kuma na ƙaramar sallah, ita kuma sunnanta shine a ɗan jinkirta ta.
Mm.
Saboda me? Saboda ita kuma da an fara yin sallah to lokacin fitar da zakka ya ƙare, wanda zakka ce ta wajibi, abinda ake cewa abin nan zakkan kono.
Mm. Mm. Zakkan kono ko fidda kai.
Yawwa, fidda kai ana fitar da ita ne kafin ranar sallah ko kuma asubahi da safe ranar sallah.
Mm. Ko kafin a fita sallan dai.
Yawwa, kafin a fita sallah. So ana so a ba mutane dama rata mai yawa su samu su fitar, sai aka jinkirta ta.
Mm. Mm.
Hadisi mursal wanda yake ma'ana yankakken hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ya rubuta ma ɗaya daga cikin waɗanda ya tura cikin sahabbansa wani gari akan cewa lallai ya yi ƙoƙari ya jinkirta abin da ya shafi idin ƙaramar sallah kuma ya gaggauta idin babban sallah.
Mm.
So sai ya zama sunna shine a lura da waɗannan lokutan guda biyu, dukkansu kuma lokacinsu yana ƙarewa ne bayan sallan azahar.
Mm. Mm.
Ma'ana da mutum ko gari gaba ɗaya za su samu yawwa su jinkirta ko su samu makuwa ko su kasa ganin wata, yawwa ba su ga wata ba, yawwa ba su ga wata ba, su kasa fitowa har zuwa sallan, har zuwa ranan lokacin azahar, to wannan ranan ta wuce.
Jinkirta sallan ko ruwa ya fito a ta ruwa da safe misali su kasa fitowa har zuwa azahar. Eh.
Sai dai in za su rama, dan akwai maganar rama idi washe gari da safe,
To.
sai washe gari da safe. Saboda haka lokacinsa yana farawa ne daga fitowar rana zuwa zawalin rana.
Mm.
Wannan shine abin da ya tabbata a lokacin abin da ya shafi sallan idi.
Mm. Lokaci kenan wannan.
Lokaci sunnan kenan. So
To wannan kaga kusan za mu iya haɗa shi cikin siffan sallan duka.
yawwa, to shikenan, masha Allah. Sai abin da ya shafi sunna har wa yau ga mutane shine akwai abin da ya shafi a cin kwalliya.
To.
Mutum ya sa kaya masu kyau.
Na'am.
Idan zai yi ya sa ajmal ma indahu, abin da ya fi kowanne kyau a cikin kayansa ya sa.
Mm. Mm.
Manzon Allah fararen kaya suna burge shi, kuma ya ce mafi alkhairin kayan ku su ne fararen kaya.
Mm.
Idan mutum ya samu dama ya sa, in bai samu dama ba ya sa kayan shi masu kala, kuma ya danganta da abin da ya shafi ɗabi'an mutane.
Mm. Mm.
Kowane gari suna da ɗabi'ansu na shiga. Manzon Allah yana sa kayan shi gwargwadon yadda mutanensa suke sa kaya. Shi yasa manzon Allah yana nannaɗe zani, wanda mu ba al'adar mu ba ne amma al'adar Larabawa ne.
Mm. Mm.
Manzon Allah yana sa rawani, ba al'adan ba ne amma al'adar Larabawa ne da sauransu.
Mm.
Saboda haka mutum zai sa abin da yake mafi kyawu a cikin al'ummansa.
Mm.
Idan mutanenka sun saba da jallabiya da sauransu, to ba mamaki shine mafi kyawun kayan da mutum zai iya sawa.
Mm.
Wani kuma a ɗinki dai irin na mutanenmu da sauransu.
Mm.
Kowace mutane suna da nasu ɗabi'a.
Sa hula ƙube ko mu haɗu a daji ko mu haɗu a banki.
Yawwa, duka ƙwarai kuwa, yawwa, duka irin waɗannan abubuwan kwalliya ne mu a wurin al'ummarmu.
Eh. Eh, ma'ana dai abu na al'ada da an ganka an san kayi kwalliya ne.
Eh, an san yawwa ka yi kwalliya kuma ka sa kaya abin nan, saboda kamar yadda ya zo a cikin asari cewa shi idi
Eh. Mm.
guda biyun nan wata kyauta ce ko kuma wata gayyata ce na ciyarwa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm.
Saboda haka idan Allah ya gayyace ka to sai kai kwalliya.
Na'am. Na'am.
Kuma bai halatta Allah ya gayyace ka ba kuma ka ɗauki azumi.
Mm.
Shi yasa haramun ne yin azumi a ranar idi, za mu zo kan shi. Wasu malamai suka ce gayyata ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ranan kawai za a ci a sha ne.
Mm. Mm. To in muka zo malam kan maganan sa farin kaya da abin da ya shafi rawani da sa zani da sauransu da kaɗan yi ishara a kansu a baya.
Eh, eh, ishara a kansu. Mm,
Akan samu ma al'umma ko in ce mutane masu ƙoƙarin sa farin kaya a ranar.
mm,
Wasu kuma za ga ana ƙoƙarin a yi rawani, amma duka dai suna yi ne don su yi koyi da annabi da sauransu.
Eh. Eh.
Shin menene mahangan wannan? Shin kamata ya yi me hukuncin haka misali a ƙara fito mana da shi fili, ma'ana kar wani ya ga cewa haka ne, haka wajibi ne ko haka dole ne kowa su yi haka ɗin.
To. Eh. Gaskiya ne. Abin da ya shafi abin da ake ce ma alhadiyu zahir, ma'ana wani koyi wanda yake ga annabi ko wani abun koyi da annabi wanda yake a zahiri ko na shiga ko wani abu wanda yake da alaƙa da haka.
Mm. Mm.
Malamai sun yi maganganu a kai, saboda gaba ɗaya shi ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka tattauna a wani halka da ya gabata, kala uku ne dangane da abin da ya shafi ɗaukansa a matsayin ibada ko kuma rashin ɗaukansu a matsayin ibada.
Mm. Na'am. Na'am.
Ko abu aikin manzon Allah ko ya zama aiki ne kawai wanda ya yi shi a matsayin shi na ɗan adam.
Na'am.
Aiki ne wanda ya yi shi a matsayin shi na ɗan adam, bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ibada.
Mm. To.
Kamar abin da ya shafi bacci, kamar abin da ya shafi zama da miƙewa.
Mm.
Mutum ba zai miƙe ba ya ce yana koyi da annabi. Mutum ba zai zauna ba ya ce ai da annabi nake koyi saboda annabi ya zauna. To irin waɗannan ɗabi'u ne na ɗan adam.
Mm.
Manzon Allah yana yi kamar sauran mutane, bai da alaƙa yawa cin abinci, shan ruwa da sauransu, bai da alaƙa da addini.
Cin abinci, shan ruwa.
Sai wata sifa kawai wanda take da alaƙa da waɗannan abubuwan, kamar yana kwanciya a damansa ko yana sha sau uku yake abin nan, baya shanye ruwa ƙwalƙwalƙwal lokaci ɗaya, bai cika ciki, yana raba cikin shi uku da sauransu.
Mm. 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 Bai cika cikin shi nak.
Wannan ba shi muke magana ba.
Mm.
Mujarradin cin abincin ko shan ruwan ko miƙewa ko zama, wannan ba ibada ba ne.
Mm. Na'am.
Abu na biyu su ne abubuwa kai tsaye wanda kawai ibada ne, kamar sallah, kamar azumi, ka duk wani abu da ke da alaƙa da sallah, to in kai koyi da annabi za ka samu lada akan shi, ko azumi ko wani abu.
Mm. Mm.
Sai abu na uku shine abin da ke da alaƙa da ɗabi'a kuma yake da alaƙa da ibada. To a nan wannan mataki na ukun, a nan ne malamai suka yi masayan basira ko kuma suka tattauna akan abubuwan da ya shafi misali kamar wannan matsalan da ka kawo ta sa rawani, sa farin kaya da sauransu.
Sa farin kaya, sa rawani.
Annabi ya yi ne saboda ibada ko ya yi ne saboda ɗabi'an mutanensa ne sa rawani ya sa?
Mm. Mm. Mm.
A nan wurin irin su Ibn Taymiyya suke cewa idan ya zama na cewa mutum zai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan irin wannan, to ya sani akwai abubuwa guda biyu da ya kamata ya lura da su.
Mm. Na'am.
Abu na farko shine annabi ya yi abin saboda shine al'adan mutanensa,
Mm.
koko annabi ya yi abin ne, koko ka yi koyi da manzon Allah ne akan zatin kayan, kai koyi da shi saboda ya sa kayan, koko ka yi koyi da shi ne akan niyan shi, duka zai ɗauka.
Mm. Mm.
Idan ka ce na sa rawani saboda annabi ya sa, to ka yi koyi da kawai zatin rawanin da kuma kwalliyan da annabi ya yi.
Mm.
Ko kuma yau ka zo ka sa riga irin nawa ko irin naka ko irin kuma na ɗabi'a mu, ko mutum ya sa kwat da sauransu, a tambaye shi me yasa ka sa, sai ce na yi koyi da annabi ne akan niyyar shi, akan niyyar manzon Allah.
Mm. Saboda sitirta.
Menene niyyar manzon Allah? Shine manzon Allah baya saba ma mutanensa akan galibin abubuwa wanda suke na ɗabi'a.
Na'am.
Ma'ana annabi yana sa zani saboda garin su zani yaga ana sawa.
Mm.
Annabi yakan sa rawani saboda mutanensu rawani suke sawa.
Ma'ana duka biyun daidai ne.
Duka biyun za a iya koyi da manzon Allah a kai, to amma wanne ya fi lada? Shine su Ibn Taymiyyah suke cewa kai koyi da annabi a niyyarsa ya fi kai koyi da shi akan zatin abin da ya yi sa, akan irin waɗannan ibadun wanda su ba su da alaƙa da ibada, kuma kai tsaye ba za ka ce al'ada ba ne.
Mm. Mm. To malam, kai tsaye ba za mu ce, saboda idan muka wasa akan wannan magana sai faɗi da yawa sosai, musamman kan abin da ya shafi niyya ɗin.
So shi yasa wasu kan mu tsawaita ba. Gaskiya ne. Eh, kan niyya.
Misali mutanen al'umman mutum misali sun saba aikata, misali sun saba ƙwalƙwala gemu misali, sai ce shi ma bari ya ƙwalƙwala gemu saboda annabi ya yana.
Eh. Eh, to ai kuma ai na bambance, ai gemu shi kuma ibada ne. Ai akwai nusus wanda suka zo akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da a bar gemu.
Mm,
Ka gane?
mm.
Akan abin da shi ɗabi'a ne, akan shi ne wannan magana yake, akan abin da yake ɗabi'a.
Ok, to. To lalle kaga idan ba an ƙara fitowa fili da cewa maganan ɗabi'a ne, akwai wanda zai iya cakuɗewa sai ya ce kaza ma suke yanzu, an ce kaza ko an ce kaza misali.
Yawwa, kaga ai babu nassi, yawwa, ai babu nassi manzon Allah, babu nassi da inda annabi ya ce ku rinƙa sa rawani misali.
Mm.
Babu nassi inda annabi ya ce ku rinƙa sa zani. Kaga ɗabi'a ne.
So irin waɗannan abubuwan kamar hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan raƙumi a lokacin da yake aikin hajji da lokacin da ya ɗawafi, yayi ne saboda ya gaji, ko yayi ne saboda mutane su gan shi a lokacin mutum sama da 100,000 suna aikin hajji tare da manzon Allah, ko yayi ne saboda yana so ya koya ma mutane cewa yin ɗawafi akan
Yin tsayuwan Arafa.
Tsayuwan abin nan Arafa akan raƙumi shi yafi. Kaga ba wanda ya faɗa haka. Galibi duk sahabbai sun faɗa, sun ce manzon Allah ya hau kan taguwa ne saboda me? Saboda mutane su gan shi, su ga me yake yi, saboda ya ce li ta'khudhu minni manasikakum. To irin waɗannan abubuwan wanda suke da ƙanshin ɗabi'a da al'ada a kansa ake magana.
To alhamdulillah.
Saboda haka kaga yanzu idan mutum ya ce bari zan yi koyi da annabi in yi sa kayan da mutane na suke girmamawa, to a nan wurin zai samu ladan niyya.
Na'am.
Saboda manzon Allah duk wani kaya da mutanensa za su girmama shi da shi yana sawa. Shi yasa manzon Allah yana da kaya keɓantattu na tarban baƙi kawai. A lokacin da baƙi za su zo, in dai ya ci labarin za su zo, zai je ya sa waɗannan kayan. Kayayyaki ne masu kyau. Shi yasa ya zo a cikin Bukhari, Umar ya je ya ɗauko wani riga na sundus ko na harir ya kawo manzon Allah, ya ce manzon Allah na siyo wannan ne saboda in kana buƙatan shi ka siya ko ka karɓa saboda baƙi da kuma idi. A nan malamai suka ce kenan ana sa kaya masu kyau na idi, saboda Umar ya ce wa manzon Allah wannan, sai manzon Allah ya ce ma innama hadha libasu man la khalaqa lahu, wannan kayan wanda bai da rabo ne a wurin Allah subhanahu wataala. Ma'ana shi wannan yadin bai halatta mu'minai su sa shi ba saboda alhariri ne. So amma mahallin shahid a wurin mu shine manzon Allah ya tabbata yana da kaya na baki na kwalliya, kuma yana sa kaya masu kyau ranar idi. So kaga kenan idan mutum ya ce yanzu ni shadda zan sa mai kyau ranar idi saboda in yi koyi da manzon Allah, ya yi koyi da manzon Allah akan niyya. Idan wani ya zo ya sa rawani ko ya sa zani ya ce zan yi koyi da manzon Allah saboda ya sa rawani, to shi ma babu laifi. Amma kai koyi da annabi a niyyansa ya fi akan kai koyi da shi akan abin da yake zahiri idan ya saba ma al'adanka.
A cikin abin da ɗabi'a ne.
A cikin abin da ɗabi'a ne, ba abin da nassi ya zo akan ibada ba ne.
Na'am. To wannan shine. Malam, kafin akwai abubuwa daban-daban wanda suke da alaƙa da sunnoni da abubuwa da ake aikatawa a ranar Idi.
Sunnoni suna da yawa ƙwarai kuwa.
Mun san cewa ranar Idi rana ne na ci da sha da walwala. To abin da ya shafi ci da sha ɗin nan misali, shin akwai wani bambanci tsakanin idojin guda biyu tun daga farkon yinin kenan da kuma yanayin da za a yi walwala a ci abinci a ranar, ya abin yake?
Gaskiya ne. Abin da ya shafi ƙaramar sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunnarsa shine karyawa yake kafin ya tafi masallaci.
Na'am.
A hadisin Anas ya ce yana cin dabino wutiri ko uku ko biyar ko bakwai kafin ya fita sallah.
Na'am. Na'am.
Sunnan babban sallah kuma Eid al-Adha wanda muke fuskanta shine kan mutum ya karya sai bayan ya dawo daga masallaci.
To.
So shi abin da ya shafi Eid al-Fitr, azumi aka gama, mutane suna da jin yunwa da sauransu, an yi kwana 30 ko 29 ana azumi.
Eh. Yawwa. Ana ta azumi.
Saboda haka saboda a karya wannan ibadan a nuna ta zo ƙarshe, manzon Allah da sassafe manzon Allah abin da yake farawa da shi shine ya karya.
Eh, ta an gama. Na'am. A dai nuna cewa an gama azumi tun na jiya.
A nuna an gama azumi. An gama azumi a jiya.
Na'am.
Abin da ya shafi kuma abin da ya shafi Eid al-Adha, dama mutane ba su da wannan yunwa, dama suna cikin cin abincin da sauransu.
Suna ta cin abincin su dama. Eh, ana suyan nama tun da rana ana tattaɓawa, ana so mun taɓe.
Yawwa yawwa, ana ta abin nan masu to ba fi kuma abin nan naman layya ba, dan in mutum ya sai yawwa akwai nama na kaji da sauransu.
Eh. Yawwa, shi wannan ai naman miya da sauransu, eh.
Za mu zo kan abin da ya shafi yaushe mutum zai yi layya.
Layyan da to duk da akwai shiri shi kuma na musamman akwai akan layyan, amma dai eh, yawwa.
Yawwa, insha Allah. Amma akan sunnoni da kai magana, ai akwai sunna na yaushe ake layya.
To na'am.
Yawwa, so mutum zai ci abinci ne a babban sallah bayan ya dawo masallaci.
Na'am.
Bayan ya dawo sallah, idan so samu ne to ya ci daga wannan layya da ya yanka, in so samu ne, amma ba sharaɗi ba ne. In ya dawo daga masallaci da abin da ya ga dama zai ci.
Na'am.
A banda wannan akwai abin da ya shafi tafiya shi kanshi zuwa masallaci. Galibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takawa yake ya je masallaci.
Na'am.
To wanda ya hau abin hawa fa, matsalar mu ta ɗazu ta dawo.
To.
Ɗabi'a ne mutum kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lura cewa inda ake yin sallan wurin wani gidan wani sahabi da ake ce ma Na ɗan manta sunansa, bai da nisa daga cikin inda masallacin Annabi yake da gidan Annabi. Fili ne wanda yake kawai mutum zai iya takawa ya je. Saboda haka manzon Allah duka idin da ya yi takawa ya yi.
Ya taka.
To sai wasu malamai suka ce sunna shine ka taka. Wasu malamai suka ce a'a, sunna shine kai abin da yake mai sauƙi a kanka.
Ya danganci ɗabi'an da ɗabi'an wurin.
Eh, ɗabi'a ne, ɗabi'an wuri. Yawwa,
Misali mutum zai inda zai je sallan idi misali akwai nisa sosai, misali wata yanda in aka ce zai taka da ƙafa wahalan ma da zai sha zai fitar da shi daga idi, zai zama ba idi yake ba, ko in ya dawo gida ya ta bacci ba dai walwala ba.
yawwa, akwai tafiya, akwai tazara. Yawwa, yawwa, zai wahala ƙwarai kuwa, zai fitar da shi, watakila ya rasa idin, watakila ya yi zufa, kwalliyan ta lalace da sauransu, ka gane? Saboda haka a wannan sai malamai suka ce a'a, shi tafiyan ba shi kadai ba ne sunnan. A'a, sunna shine kai abin da yake mai sauƙi.
Na'am.
Ma'ana manzon Allah ya yi tafiya saboda shi ya fi mai sauƙi. Wasu lokuta manzon Allah yakan hau abin hawa kamar yadda muka yi bayani ɗazu.
Mm. Mm.
Galibi yanzu ko TV ka kullum za ga ana ɗawafi a ƙasa ne. So amma manzon Allah abin hawa ya hau.
Mm. Na'am.
Saboda haka babu laifi mutum ya hau abin da ya shafi hawa. Haka kuma idan mutum ya je wurin, ana da buƙatan ya fara kabarbari tun daga abin da ya shafi daga cikin sunnoni kenan.
Mm.
Zai fara kabarbari tun daga asubahin ranan Arafa ga wanda ba Alhaji ba.
Mm. Mm.
Ma'ana ranan 9 ga wata shine ranan Arfa.
Ma'ana akwai wasu nau'i na kabarbatin da mun san ranakun duka ranaku ne da aka ce ana so a yawaita aikin alkhairi a cikinsu.
Eh,
Zikiri, hailala, salati, azumi da sauransu.
na,
Gashi kuma an zo ranar idi tana daga cikin waɗannan ranakun layalin ashir.
eh, eh,
Wannan kabarbari da kake magana su kuma wasu ne na keɓe, keɓantattu ne.
eh, keɓantattu wanda ake takbirat al-muqayyada ba, wanda suna da alaƙa da waɗannan kwanaki wanda suke masu alkhairi, wanda aka ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
To. Na'am. Mm.
Ayyamin ma'dudat kamar yadda Imam Ibn Abbas ya fassara su ne kwanakin at-tashriq, ma'ana kwanakin sallah, sallah da ran sallah da kuma bayan sallah da kwana biyu.
Na'am. Mm.
So mutum yana da buƙatan ya san da cewa akwai wannan takbirat ɗin, ma'ana wannan kabarbari wanda suke na musamman tun daga ranar Arfa.
Mm. Na'am.
Tun daga ranar Arfa bayan asubahi mutum zai rinƙa yi, domin manzon Allah duk da ya gama sallah a ranar Arfa kenan yake fara ainihin kabarbari. Shi kuma wanda yake mahajjati yana can yana talbiya, shi ba zai fara kabarbari ba sai ranar sallah da la'asar.
Na'am. Mm. Mm.
Bayan ya yi yanka, an sauko, ya je ya yi jifa da sauransu, da la'asar, daga sallar la'asar sai ya fara waɗannan kabarbari.
Ya yi ɗawafi wanda zai yi. Mm.
Sifan wannan kabarbari shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. An rawaito wannan siga.
Mm. Na'am.
Akwai sigan Allahu akbar, Allahu akbar sau biyu, sai la ilaha illallah, sai Allahu akbar, Allahu akbar sau biyu, sai walillahi alhamd.
Mm.
Ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau uku, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar sau biyu, walillahi alhamd. Duk wanda mutum yayi ya inganta.
Mm.
Kuma ana wannan kabarbari ne da ƙarfi, da ƙarfi ta yanda wanda ma bai yi ba ko ya manta za ka iya tunatar da shi.
Na'am. Mm. To.
Domin ya inganta a cikin hadisi saboda muhimmancin waɗannan kabarbari, domin Allah subhanahu wata'ala ya faɗe su: wali tukmilul idda wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Mm.
Abdullahi Ibn Umar da Abu Huraira suna tashi tun daga gidansu su shiga cikin kasuwa su rinka kabarbari, mutane ma suna maimaitawa da kabarbarinsu.
Mm.
Wannan yana daga cikin ibadu wanda aka shar'anta mutum ya yi su da ƙarfi, kuma aka shar'anta mutum ya yi su da niyyan idan wani ya manta ya tunatar da su.
Mm.
Ma'ana ana bayyana shi kamar yadda muka sani, ibadu akwai wanda ake buƙatan ka ɓoye, akwai wanda ake buƙatan ka bayyana.
Mm. Bayyana.
Yawwa, to wannan yana daga cikin wanda ake bayyana kuma saboda mutane su yi. Mutum zai ta kabarbari tun daga ranar Arafa bayan sallan asubahi har zuwa ranar ainihin 12 ga wata.
Mm. Mm.
12 ga wata bayan sallar la'asar, daga nan wurin sai kabarbari su tsaya.
Mm. To alhamdulillah malam, kafin mu ɗora mu ci gaba daga inda ka tsaya mana, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci.
Eh,
Idan muka dawo sai mu ci gaba mu ɗora inda muka tsaya.
to masha Allah.
Don haka al'umma, jama'a masu kallon mu da saurare, kada a nisa, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan, kuma bayan mun dawo za mu buɗe layin waya da za ku kira ku ba mu naku gudunmuwan a cikin shirin shawarwari. Muna da tattaunawa ne akan abin da ya shafi ranar Idi da sallan Idi, walwala, ci da sha da ake a wannan rana. Za ku ba mu naku gudunmuwan shawarwari, wata matashiya ko kuma wata gaba da kuke ganin ya kamata mu tattauna cikin shirin, to za mu buɗe layi domin ku ba mu naku gudunmuwan. Godiya muke, kada a nisa, Za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan.